Kisan Gilla, littafi na Abdulaziz Sani Madakin Gini, kashi na shida. Har ila yau dai daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Kisan Gilla. Kashi na shida. Wadda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni ko Ɗan Hamza na karanto muku shi. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a yi sauraro lafiya cikin kashi na shida ɗin. Na san ba ku manta da inda muka kwana a kashi na biyar ba. Duk da an ce waiwaye a don tafiya, to a nan babu buƙatar haka, sai dai kawai mu je ci gaba da labarinmu. Tunda yanzu mun fara gangarawa, mun gama haurawa kan da yardan Allah, sai dai gangara kawai. Ai sauraro lafiya.
Na san komai da ke tafe da kai, na san komai, hatta tare ka da na yanzu don na gwada ka ne kawai. Na yi haka ne domin na ga ƙarfin zuciyarka, ka zo ne ka yi iya abin da nake so ka yi. Ina son ka kwantar da hankalinka tamkar tsumma a randa. Yanzu mu je ciki ka huta, sai mu tattauna bisa abin da zai fishe mu. Ko da gama faɗin haka, farin ciki ya lulluɓe Sarki Zamaru, ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya rungume Boka Hizainu suna masu ƙyalƙyalewa da dariya a tare suka wuce ciki. Al'amarin su Yarima da Gimbiya kuwa, tunda suka nausa cikin daji suna masu bin yamma, ba su yada zango ko ina ba har sai da suka iso wannan ƙauye. Da shigowarsu wannan ƙauye suka gane cewa sun shigo wata nahiya daban, domin yanayin mutanen da yanayin shigarsu da al'adarsu da komai nasu ya fita daban da na irin mutanensu ta nahiyarsu. Su dai waɗannan mutanen ƙauyen suna kama da mutanen birnin Hindu, kuma kyawawa ne, fatar jikinsu wankan tarwaɗa ce, wadda kuma wani irin yare suke, wadda su Yarima suka kamu da tsananin mamaki. Bawa Udes ya dubi Yarima da Gimbiya ya ce, "Ta yaya muka iso wannan wata nahiya haka a ƙanƙanin lokaci? Ka dubi mutanen nan ka gani, sai kallon mu suke kamar ba su san mutane ba, kamar ba jinsi irin namu ba." Ko da jin wannan batu, Gimbiya Nusaira ta yi murmushi ta ce, "Lallai kan babu." Shi kuwa Yarima numfashi ya ja, "Shin ka manta da wadda ya bamu umarnin hanyar da zamu bi a cikin tafiyar tamu ne? Tabbas tafiyar nan tamu aiki ne na tsafi, ba ƙoƙarinmu ba ne. Gimbiya, ko ba haka ba ne?" Maimakon ta ce wani abu sai ta buɗe ta taɓe fuska kawai ta kau da kai. Al'amarin da ya sa Yarima ya ji haushi kenan, ya ce, "Wai ma me yarinyar nan take nufi ne? Idan takamar ta sarauta ne, ni ma ai ɗan sarki ne, kuma gashi ma ni da ita ƴan uwa ne, ko kuwa zan aji ne take mini haka irin nasu na mata? To ai ni ban nuna mata ina son ta ba, duk abin da ma take yi, duk da cewa dai ban taɓa ganin mai kyau kamar ta ba, ni dai ba zan taɓa ma son macen da ba ita ce ta nuna min so ba. Wannan shine ra'ayina, ni ma kaina ina to bana ce komai ba dai kam." Gama ayyana hakan ke da wuya ko Bawa Ude zai dubi Yarima ya ce, "Ya shugabana, mu je mu ci abinci, sannan mu sayi dawakai kamar yadda sarkin yaƙi ya umarce mu, domin ya gargaɗe mu akan kar da mu kuskura mu kwana a nan." Ko da jin haka Yarima ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, gwara da ka tuna mana, ku zo mu je." Nan take Yarima ya nufi wata rumfa inda ake sai da abinci. Da hanzari Bawa Ude ya bi shi, sannan Nusaira ta bi bayan Bawa Ude tana yanga. Haka suka ci gaba da tafiya. A lokacin kuwa baki ɗaya al'ummar mutanen da ke wajen sun ƙura mata idanu ne. Ko menene yasa mutanen suke kallon ta? Ba komai ne yasa suke kallon Gimbiya ba face yadda ta yi shigar maza a matsayinta na ‘ya mace a wannan lokaci. Ta sake gashin kanta ya zubo har ƙasan kwankwasonta, ta cire kuma rawanin da ta rufe fuskanta da shi, ta cire mayafin da ta lulluɓe jikinta wadda ya rufe dukkan siffofin jikinta na ‘ya mace. Da isar su suka iske wata tsaleliyar budurwa tana raba wa kwastomominta abinci. Nusaira tana ganin wannan budurwa sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi, nan take ta ji kishi ya turnuƙe ta saboda bata taɓa ganin mace mai kyanta ba. Budurwar nan ta kasance doguwa a barkwatance, wacce babu ɗa namijin da zai ganta bai ɗimauce ba. Ko da budurwar nan ta ga shigowar su Yarima, ta taho da sauri ta tarbe su kamar wacce ta ga shaƙiƙanta. Da girmamawa ta gaida su cikin yaren su tana mai cewa, "Lale marhaban da mutanen birnin Madinatul Haswar." Cikin tsananin mamaki suka kura mata idanu dukansu uku. Yarima ya dube ta ya ce, "Ya aka yi kika san daga inda muka fito, kuma ya aka yi kika iya yaren mu, ta ya aka yi kika san daga inda muka zo?" Ko da jin wannan tambaya ta yi dariya sannan ta ce, Ubana ba fatake ne, tun ina shekara 7 yake kai ni garin ku fatauci. Akwai lokacin da muka shafe shekara 2.5 a birnin ku, lokacin na iya yaren ku. Amma fa kun sha tafiya, domin daga birnin ku zuwa nan tafiya ce ta kwana 63. Ko da jin wannan batu Yarima suka sake kamuwa da tsananin mamaki. Nan suka yi shiru ba su ce da ita komai ba. Budurwan ta dubi Yarima cikin tattausan murmushi wadda ka iya sabautar da matashin saurayi mai lafiya. Amma kai da wannan budurwan kuna kama, ‘yar uwarka ce ko? Kafin Yarima ya buɗi baki ya bata amsa, Gimbiya ta tare numfashinta ta ce, kin ga fa ba hira ce ta kawo mu ba, abinci zaki ba mu mu ci, akan hanya muke. Ko da jin haka budurwan ta ɓata rai ta ce, kwantar da hankalinki mana, ba fa son ɗan uwan naki nake ba, sanin darajar kwastomomi ce ta sa kika ga ina magana da shi. A nan garin na fi zinare daraja, maza da dama sun mutu a kaina saboda ni da kika ganin nan. Bayan da kike tunani nake ba, ki bincika ki ji. Ko da jin haka Gimbiya ta bushe da dariya ta ce, ban yi mamaki ba tun da nan ƙauye ne. Budurwan ta ce, ƙwarai ko ƙauye ne, a birni ma babu kamata, idan kuma akwai sai ki kai ni in gani. Sama da shekaru 100 da suka wuce, mutane da dama, sarakuna fiye da 100 sun zo daga birane neman aure na ba su samu ba. Cike da mamaki Yarima ya dubi budurwar ya ce, me sunanki? Ba za ka ji shi daga bakina ba, ka tambayi kowa ko da yara ne, domin ni fitacciya ce a wannan nahiya baki ɗaya. Duk faɗin ƙauyen nan babu mai arziki na kaso 80 na kasuwan nan tawa ce. Yarana ne suke gudanar da ita, kaso 80 na arzikin kasuwan. Da jin haka Gimbiya ta yi dariya kawai ta ce, amma shine kika biye wa sayar da abinci? Budurwan ta yi murmushi ta ce, kamar yadda mahaifin ke buge da nuna wa ɗan uwansa ƙauna har ya ci amanarsa ya kashe shi domin ya hau karagar mulkinsa, haka ne ma na buge da wannan sana'a ta cin abinci domin cika wani babban burina na duniya. Ba kowa ba ce ni face marainiya, ba ni da uwa ba ni da uba, sai dai dukiya da nake tarawa. Ba don komai nake tara dukiya ba sai don na cika burina. Dole sai da dukiya ne zan cika burin da iyayena suka mutu a kansa ba tare da sun cika ba. Ko da jin wannan batu jikin su Yarima ya yi sanyi matuƙa, musamman ma Gimbiya Nusaira, domin sun koyar da kanta ƙasa ta yi bata ƙara yin magana ba saboda tsananin mamaki. Har budurwar nan ta kawo musu abinci suka gama kimtsawa. Bayan sun gama kimtsawa ba su ƙara cewa komai ba, a haka suka tattara nasu ina su. Yarima ne ya fito kyakkyawan budurwar nan da hannunsa, ta taho gare su fuskanta cike da murmushi da annuri. Murmushin nan nata da take yi a karon farko sai da duk namijin da ya ganta sai ya ji kifiyar soyayya ta sauke shi, domin kyawunta ne ba kaɗan kaɗan ba sai ya ribace shi. Bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba kuma ya risina gare ta ya ce, ranke ya daɗe, nawa kuɗin abincinmu? Ko da jin wannan tambaya budurwar ta yi murmushi ta ce, ba na buƙatar ko sisi daga gare ku. Na sani cewa za ku sayi dawakai guda uku domin ci gaba da tafiyar ku. To ina da dawakai ƙosassu, zan ba ku su kyauta. Yarima, ka riƙe kuɗinka ka bari, hatta guzurin da kuke buƙata zan baka. Abin da kuke buƙata dukanku, ka bar kuɗinka. Yarima ya buɗi baki zai ce wani abu, budurwan ta tare numfashinsa da sauri ta ce, kar ka ce komai mana, ka bari mu isa gidana tukunna sai mu yi magana. Ku biyo ni mu je. Ko da jin haka kuwa ta juya kawai. Cikin fushi Gimbiya Nusaira ta dubi Yarima ta ce, wai akan wani dalili za ka ɗauki amincinka ka bata ne alhali yau ka fara ganinta? Shin ka san irin nufin da take da shi a kanmu ne da jin yadda ta san komai a kanmu? To ba zai wuce matsafiya ba ce ita. Ba ka tunanin za ta iya cutar da mu? Yarima ya buɗi baki zai ce wani abu, budurwan ta tare numfashinsa ta ce, ni ba matsafiya ba ce, amma fa ku sani wanda ya umarce ku da zuwa wannan ƙauye shi ya sanar da ni komai akan zuwanku. Haka zalika kuma ni ne wanda zan taimake ku bisa wani alƙawarin da ke tsakanina da shi, wani taimako da zai yi min akan cikar burina. Ko da jin wannan batu jikin Gimbiya ya yi sanyi, ta shiru bata ce komai ba. Take kyakkyawan budurwan ta kirawo waɗansu yaranta su uku, ta ba su umarnin yadda za su tafiyar da komai da komai na kasuwancinta. Ba tare da ɓata lokaci ba matan nan suka risina suna masu amsawa na umarninta. Ɗaya daga cikinsu ta dube ta ta ce, ranki ya daɗe Gimbiya, yaya batun baƙonki da ke bayan gari yake jiranki? Ko da jin wannan tambaya budurwar ta yi murmushi ta ce, duk abin da baƙon nan nawa yake buƙata a yi masa, ko da bana gari. Gama faɗin haka ke da wuya ta juya ta nufi hanyar cikin ƙauyen da hanzari. Yarima da Bawa Udes suka bi budurwar. Ita ko Gimbiya Nusaira sai noke-noke take yi. Ta bi ta ɗaya daga cikin yaran nata ta ce, "Me yasa na jikin kirata da suna Gimbiya?" Matar ta yi murmushi ta ce, "Ai sarkin garinmu ƙanin uwarta ne." Nusaira ta gyaɗa kai ta ce, "To menene sunanta na asali?" Budurwar ta ce, "Sunanta Gimbiya Lasmin." Nusaira ta taɓe baki cikin alamun kishi ta ƙara gaba. ‘Yar doguwar tafiya kaɗan suka yi suka iso gidan Gimbiya Lasmin. A gaba ɗaya ƙauyen babu wani gida mai matuƙar girma da kyau da ƙawatuwa kamar sa. Babban abin da ya fi ɗaurewa su Yarima kai shine duk inda suka ratsa a ƙauyen sai sun ga ana zubewa ƙasa ana gaishe da Gimbiya. Duk inda suka iske tsofaffi ko almajirai sai sun ga Lasmin ta fito da kuɗi a jikinta ta basu. Suna mata godiya kamar za su mata sujjada. Ko da isowarsu gidan nan nata, suka wuce kai tsaye zuwa inda bargar dawakai na wurin take. Cikin shigar su bargar suka iske waɗansu ƙosassu ingarmomin fararen dawakai guda huɗu. Lasmin ta dubi Udes da Bawa Udes da Gimbiya Nusaira ta ce, "Kowa daga cikin ku zaɓi doki guda cikin guda huɗun nan." Ba tare da gardamar komai ba kowa dukkaninsu suka zaɓa. Nan kuwa aka ɗaura musu dawakai da siddi har guda ɗaya da ya rage, kuma aka kawo jakunkunan guziri da komai guda huɗu. Ko da ganin haka Yarima ya dubi Gimbiya Lasmin cikin alamun rashin fahimta ya ce, "Kina nufin tare da ke za mu yi wannan tafiya ne?" Ko da jin wannan tambaya Lasmin ta yi murmushi ta ce, "Dole sai a yi wannan tafiya tare da ni, saboda ni ce kaɗai na san inda za mu ga mahaifiyarka. Tabbas na san garin da mahaifiyarka take har inda take, amma ban san inda za mu ganta ba. Na san dai garin ɗin da inda za a same ta, duk da cewar sarkin yaƙi ya kwatanta min kamanninta, to abu ne mawuyaci na shaida ta. Abu ɗaya da zai taimaka mana mu same ta shine mu ga sarƙar da ke wuyanka a wuyanta. Ka sani cewa dole sai na bi ku zaka iya cika wannan burin naka, kamar yadda ni ma sai ina tare da ku zan cika wannan burin nawa. Ba mu da isasshen lokaci na tsayawa bayani a halin yanzu, domin nan da sa'a 2 dakarun Sarki Zamaru masu farautar ku za su iya isowa wannan gari. Idan suka riske ku a nan to komai ya rushe." Ko da jin wannan batu Yarima da Gimbiya da kuma Bawa Udes suka kama dawakai suka haye suka rataye jakunkunan guzurinsu a gadon bayansu. Ita ma Lasmin haka ta yi ta wuce ga baki ɗaya suna biye da ita a baya, suna masu zaburan dawakansu da matsanancin gudu. Kamar yadda Gimbiya Lasmin ta faɗa kuwa, sun bar garin ba da jimawa ba haka al'amarin ya kasance. Wato suna barin ƙauyen da tazaran sa'a 2.5 sai ga rundunar Sarki Zamaru da dakaru sun iso ɗauke da zanen fiskokin Yarima. Nan fa kuwa fiskokin su Yarima nan suka yi ta yawo cikin ƙauye, kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako suna neman su. Amma saboda an ga su Yarima tare da Lasmin babu wanda ya amsa cewar ya gansu. Haka suka gaji da yawon nema suka haƙura. Sai da su Yarima suka shafe kwanaki 5 suna ratsa dazuzzuka ba tare da sun yada zango ko ina ba. Dare da yammaci kwana kaɗai suke iske, kwana tafiya suke yi. Inda suka iske wani babban birni da ake kira Darul Kushuf. Birni ne babba wanda ya fice a birnin Madinatul Haswar, ya ma fi shi komai da komai, ya fi shi ginuwa da ƙawatuwa. Suna shiga farkon garin suka ga cewa mulkin zalunci shi ma ake a garin, domin bayi da suka gani maza da mata suna aikin bauta na gini. Wani dogon gini, wani dogon gida ne, dakaru na tsatsaye, duk wanda ya sare kuwa sai dai kaga ana zabga masa wata katuwar makekiyar bulala mai kaurin gaske. Sai dai kaga bayan bawa ya kwaile, jini na zuba yana ihu. Take sai Yarima suka kamu da tausayi da takaicin zaluncin da ake musu. Cikin hanzari Lasmin ta juya ta dube su a cikin raɗa ta ce, "Duk abin da ya faru ku ji ku gani, babu ruwanku da kowa, babu ruwanku da komai." Ko da isowarsu ƙofar bakin birnin nan, dakaru suka tare su da hanzari. Gimbiya Lasmin ta zuba hannu cikin aljihunta ta fito da zinare 1000 ta miƙa wa masu gadin ƙofa. Aka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ciki ba tare da an caje su ba don tabbatar da tsaro. Haka suka nufi cikin birnin. Lasmin na musu jagora. Ganin yadda Lasmin ke kutsawa da su lungu da saƙo ne suka san lallai cewa ita 'yar gari ce. Ni ma dai na fahimci haka. Tafiya da suka yi aƙalla ta rabin sa'a suka iso wani katafaren gida. A zaune a ƙofar gidan wani attajiri ne bisa wata kujera ta alfarma, hadimai sun kewaye shi. Attajirin nan na hango su da Gimbiya Lasmin ta dirfafo su ya miƙe tsaye Zubur da sauri cikin matuƙar farin ciki ya nufo su da gudu, yana har yana tuntuɓe. Da girmamawa ya kama wa Lasmin doki ta sauka tana mai masa marhabin. Nan take aka kai su masauki. Suna zuwa suka huta, suka ci gaba da sha, suka ci suka sha. Bayan sun huta, attajirin ya shigo babban falon da su. Gimbiya Lasmin da ke zaune ya zube suka zubo gabanta wanwar yara na mai tankwashe kafafunsa, ya ce wani ne ya shigo ce, "Gimbiya, ranki ya daɗe, yau kuma wace buƙata kika zo da ita? Kin san cewa a shirye nake na biya miki ita ko da zan rasa rayuwata a dalilin haka." Sa'ad da Lasmin ta ji wannan tambaya, murmushi ta yi ta ce, "Na zo neman wata baƙuwar mata ce a garin nan wacce a halin yanzu ta shekara 25 a nan garin tana rayuwa. Ta zo ne daga birnin Madinatul Haswar, sunanta Shamilat. Ta kasance matar marigayi Sarki Hisham, kuma gudun hijira ta yi daga can birnin domin tseratar da rayuwarta." Ko da jin wannan batu, attajirin ya shiru yana jinjina kai gami da tunani har tsawon lokaci na 'yan daƙiƙu. Ya ɗago kai ya ce, "Ranke ya daɗe, na gano wannan matar sarkin a cikin ranke daɗe. Gano wannan matar sarkin a cikin wannan babban birnin namu abu ne mai matuƙar wuyar gaske, tunda ba mu da tabbacin tana raye. Inda a ce akwai wadda wata shaida da za a zai iya nuna mana ita ne, to da ba mu da matsala." Sarab Yarima ya ce, "Akwai wata shaida, tana da wata sarƙa irin wanda ke wuyana." Nan take ya zaro sarƙar daga cikin wuyansa. Sarƙa ce wacce aka yi ta da zallan ƙarfen lu'ulu'u, kyan zallan ƙarfen lu'ulu'u. Hatimi ne na gidan sarautar birnin Madinatul Haswar a jikinta. Ko da ganin wannan sarƙa, attajirin nan ya ƙura wa sarƙar idanu, ya faɗa kogin tunani, ya ɗago kai ya ce, "Tabbas na taɓa ganin wata baiwa da irin wannan sarƙa a can gonan sarki da ke bayan gari. Shekaru 8 baya tana aikin bauta a wannan lokaci, kuma wani badakare ya taɓe wannan sarƙar a wuyanta ya fisge. Saboda tsananin fusatar da ta yi, sai da ta zabga masa wawan naushi wadda ya sa ya zube ƙasa sumamme. Nan dakaru suka rufe ta da duka suna neman sumar da ita. Ni ne na cece ta. Na ba su kuɗi sun ƙyale ta. Da na tambaye ta matsayin wannan sarƙa a wajenta, ta ce da ni gwara na raba ta da ranta akan na raba ta da wannan sarƙa." Ko da jin wannan labari, Yarima ya rogo zuwa ga attajirin ya ce, "Yanzu a ina kake ganin za mu iya ganin wannan mata?" Attajirin ya ce, "Duk bawan da aka kai shi bauta a wannan gidan gona ta sarki, to sai dai in gawarsa ce za ta fito. Abu ɗaya ne zai iya sawa a fito da ita. Wannan abun kuma ba komai ba ne face kuɗi. A garin nan kuɗi ya fi komai daraja, shi kansa sarkinmu ana sayansa da kuɗi." Ko da jin haka farin ciki ya kama su Yarima. Gimbiya Lasmin ta ce, "Gobe da safe za mu je wannan gidan gonan ta sarkinku. Ba na so mu bayyana buƙatar mu kai tsaye. Kawai za mu sayi dakarun da ke aiki a gidan gonan ne domin mu samu izinin ganin bayin da suke gidan gonan baki ɗaya. Da zarar mun samu damar hakan, kai Yarima za ka fito da sarƙar wuyar ka fili yadda matar za ta iya gani." Attajirin ya yi murmushi ya ce, "Tabbas wannan kaɗai ita ce hikimar da za mu yi har mu kai ga nasara." Kashe gari da safe kuwa, tun kafin alfijir ya keto, su attajiri da Gimbiya Lasmin suka yi shiri. Attajirin nan ne musu jagora suka nufi gidan gonan sarki. Da isar su aka kawo shugaban dakaru da ke gidan gonar tare da yaransa. Tashin farko Lasmin ta keɓe da shugaban, ta bashi kyautar dinare 10,000, ta bashi waɗansu dinare 3,000, ta ce raba wa yaransa. Saboda murna da mamaki, shugaban dakarun har da karkarwa ya zube ƙasa yana godiya. Lasmin ta faɗa masa buƙatar su, ya amince. Take aka buɗe musu gidan gona. Aka tara bayan da suke wurin matan baki ɗaya a gabansu. Take Yarima ya ciro sarƙar wuyarsa waje, tana rito a kan ƙirjinsa. Aka shiga ba duba bayan nan lokacin da suka jeru a kan sahu. Nan ne ya nufi ɓangaren da aka tara mata zalla. Duba sai yake sai da ya rage saura uku kacal ya gama kewayensu, ya tsaya cik lokacin da ya gifta wata babbar mace wadda ya ga ta ƙura masa ido ko ƙifta ba ta yi. Nan idanunsa suka ciko da ƙwalla, jikinta ya kama tsuma, kuma bakinta na karkarwa, ta kasa magana. Yarima ya dawo da baya ya tsaya cik a gabanta. Matar dab da dab yadda suna iya jin numfashin juna, suka ci gaba da kallon juna. Daga can matar ta yi ta buɗe rigarta, sai ga sarƙa irin ta Yarima a ƙirjinta. Nan ta rungume Yarima tare da fashewa da matsanancin kukan farin ciki, tana mai cewa, "Tabbas na sani cewa in dai yana raye sai na sadu da kai. Tabbas in dai ina raye kuma kana raye sai na sadu da kai.
Shekara 25 kenan ina beginka a zuciyata tare da mararinka, yau kuma ga ka gare ni. Kullum ina mafarkinka a barcina, ko a yanzu ma na mutu burina ya cika, ba ni da sauran takaici. Ko da jin wannan batu, Yarima ya fashe da matsanancin kuka yana mai rungume ta a kirjinsa ya ce, ni ma haka na kasance cikin begenki da son ganinki tunda na ji labarinki. Ban san daɗin uwa ta jini ba, amma a yanzu da na same ki zan san shi. Nan take kowa da ke wurin ya kamu da tausayin Yarima da mahaifiyarsa sakamakon jin kalaman da suke furtawa. Duk tsananin rashin imani irin na dakarun da suke tsaron wurin sai da suka zubar da hawaye saboda tausayi jin labarinsu. Wasu kuwa idanunsu cikowa ya da ƙwalla, wasu kuma kukan suka yi. Take shugaban dakarun ya dubi Yarima ya ce, ya kai wannan saurayi ma abocin sadaukantaka, ka yi sani cewa bawa baya fita daga gidan nan idan ya shigo, idan bawa ɗaya ya ɓace, in dai ba gawa ya zamo ba, to lallai kan dakarun nan za mu iya rasa rayuwarmu domin mu haɗa wannan, za mu iya rasa rayuwarmu, amma domin mu haɗa wannan ɗa da mahaifiyarsa wadda suka rasa juna tsawon shekaru 25. Don haka a kanku za mu sadaukar da rayuwarmu baki ɗaya. Ko da jin wannan batu, gidan gona ya ruɗe da shewa. Shugaban dakaru ya ɗaga hannu aka yi tsiri ya ce, ya kai wannan jarumi, a yau mun sallami baki ɗaya bayan da suke wannan gidan, mun ba su ‘yancinsu, mu ma kuma duk tarwatsewa za mu yi. Yana gama faɗan haka ya sa aka buɗe gidan gona, bayi suka fice suna ihun murnan samun ‘yanci. Wasu bayi ma saboda farin ciki zubewa ƙasa suka yi suna kuka suna kuka. Ba tare da ɓata lokaci ba Yarima ya ɗora mahaifiyarsa kan dokinsa. Lasmin da Nusaira da Bawa Udes suka rufa masa baya suka ci gaba da tafiya har zuwa hanyar da za ta kai su wani birnin daban, don kada sarkin wannan gari ya samu wannan labari ya turo a kama su. Cikin tsananin farin ciki suka yi ta tafiya babu sassauci har rana ta faɗi, sannan suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su kwana a wannan wurin, idan ya so kashe gari su sanya za su yi, domin duhu ya soma amma idanu na shaida komai. Bayan sun ɗaure dawakansu ne suka gangaro gaban wannan ƙorama domin su sha ruwa. Kwatsam ba zato ba tsammani suka ji sukuwar dawakai guda biyu daga cikin duhuwar daji an durfafo wurinsu. Kafin su yi wani yunƙuri suka ga mahayan dawakai su biyu sun riske su, sun yi turjiya a gabansu. Nan fa aka tsaya kallon kallo. Ba waɗansu ba ne waɗannan mahaya face Sarki Zamaru da Boka Huzainu. Nan take hankalin mahaifiyar Yarima ya dugunzuma, ta fashe da matsanancin kuka. Shi ko Sarki Zamaru ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya ce, to tsohuwar banza, yanzu kika fara kuka, ba za ki daina ba har zuwa ƙarshen kwanakinki na duniya. Wadda duka duka a nan zan huta a cikin littafi na shida. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na bakwai, shi ma tare suke, ku nema kawai ku sha labari don jin yadda za ta kasance.